Ana yaudarar su ne dama, za a ce za a ba su wani abu. Kuma matsalar, idan sun je ɗin ma, sun je gidan aikin, akwai hatsarori da suke haɗuwa da su.
Wato ko ma an samar da aikin.
In an samar da aikin ma, kina gidan aikin, in an kai musu bakar macen, ba fa aikin kawai take ba. Bincike da yawa da muke ya nuna haka. Prostitution, karuwanci, kashi 80 waɗanda suke tafiya ƙasashen nan, matan nan abin da suke kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, sunana Umar Muhammad, ni ne shugaban sashen wayar da kan al'umma ko jama'a na hukumar NAPTIP na ƙasa, shiyar Kano, a wato NAPTIP, National Prohibition of Traffic. Wannan hukuma ce da majalisar ƙasa a shekara ta 2003 a ɗinta guda biyar da suke ƙarƙashin Kano Command. Wannan state guda biyar, akwai Katsina, akwai Kanan da kanta, akwai Kaduna, akwai Bauchi da kuma Jigawa. Nan ne command ɗinsu, su state command ne, mu kuma nan zonal command ne. Za ka ji Kano zonal,
Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi, Da kuma Kaduna.
Kaduna. Haka.
Na'am, kenan an cire Zamfara, Kebbi da Sokoto.
Zamfara da Kebbi su ma state command ne, suna ƙarƙashin Sokoto zonal command. Akwai Adamawa da Yobe, su kuma suna ƙarƙashin Borno, Maiduguri zonal command.
Na'am, sai kuma Gombe, Taraba, ko
Adamawa, dukansu suna ƙarƙashin Maiduguri zonal command. Haka. Haka.
To an rarraba dai, kusan ko ina suna da wakilci.
Haka.
To ka ce yau babban kamu na yi.
Masha Allah.
Eh, kuke kama a yi, amma yau a aiki irin na jarida.
Haka, eh, ka kama ni.
Na'am.
Masha Allah.
To mu je, ka fara bayani dangane da lokacin da aka kafa hukumar ku da dalilin kafa ta.
Haka, a kusan kamar yadda na faɗa ma, an kafa wannan hukuma ne domin yaƙi da fataucin bil'adama na ƙasa. Wannan fataucin bil'adama da ake yi a turance, ko da yake sashe ne na Hausa, da Hausa ake magana mu hasa. A Hausance muna kiran fataucin bil'adama na cikin gida ko na cikin ƙasa. Akwai kuma wanda ake yi kashi na biyu, salo na biyu, shi kuma wanda yake ake haura ƙasa, international kenan.
Ana iya yin fataucin mutum a cikin gida ma, misali a cikin Najeriya, ce an yi safarar.
Akan ɗauko yara, akan ɗauko yara daga ƙauye su zo birni domin aikatau. Ana ɗaukar su daga birni zuwa birni. Misali, daga nan Kano za a iya ɗaukar su a kai su Abuja ko Lagos ko Port Harcourt.
Ko kuma a ɗauko daga Fatakwal.
Ko kuma daga can a ɗauko daga Niger, akan ɗauko a kawo Kano. Shi kuma wancan wanda ya shafi fita ƙasashen waje, sukan ɗauke su tun daga birnin ko daga ƙauyen, a ɗauke su kai tsaye a fita da su ƙasashen waje, irin su Saudi Arabia, su Oman, su Algeria, su Italy, wannan Europe countries duk ana kai su, su Libya. Kai ana kai su nan ma Niger, makwabtanmu.
A ɗau mutum daga Najeriya.
A ɗauki mutum daga Najeriya a yi trafficking ɗin shi.
A
yi fataucin shi daga nan Najeriya a kai shi.
Me kuke nufi da fatauci? Misali, ai akwai, tunda ka ce ana ɗaukan mutum a kai shi Oman, a kai shi Saudi Arabia ko Europe ma duka, ai akwai wanda zai ce shi yanzu da zai samu hali ma a fataucin sa zai so a fataucin nasa. Menene kuke da alaka ku kuke duba ku ce wannan fataucin sa aka yi?
Masha Allah, akwai wasu alamomi wanda suke nuna ana ganewa fatauci aka yi.
Kamar yaya?
Na farko, za a zo a recruitment, wato ɗaukan mutum.
Ɗaukan mutum, eh.
Eh, za ka ɗauki mutum, wasu za ka ga suna rubutawa a jikin bango haka, ko kuma yanzu da yake a kafofin yada Sada zumunta na zamani, sai ka ga kawai an sa a need for sales girls, buƙatar Ma'aikaciya.
sada zumunta. Ana buƙatar ma'aikaciya.
Sai ka ga an rubuta number waya.
Ko kuma a cikin kamar wannan ɗin sadarwa, kafofin sadarwa.
Kamar WhatsApp ma.
Kamar WhatsApp ko Facebook, sai ka ga an rubuta "scholarship for Canada" ko "admission for Canada", sai a baka wani Eh, za a sama ma gurbin karatu a Canada free, ko America, ga sunan dai ƙasashe.
Za a sama gurbin karatu.
To idan mutum bai yi ba ya faɗa wannan tarkon, sai ga ya apply, suna ta jansa, suna ta jansa, suna ta jansa, a ƙarshe sai ya faɗa tarkon su. Kafin ka ankara sai ka ji har ya bar ƙasa. To a wannan yanayi
Wato mutum bai san cewa ba abin da aka ce zai yi ba ne shine fatauci. Yanzu misali, idan aka ce min ga aiki, aikin jarida a Oman, ƙasar Oman, ana so za a buɗe gidan rediyo ko talabijin na Hausa. Shikenan, sai aka ce to gashi kuma za a riƙa biya ka a riyal kaza, za a riƙa baka. Yi na ai ya fi aiki a Najeriya. Misali, wannan in na je sai na samu ba haka ba ne, shi ne kuke nufi da fatauci ko kuma?
Na'am, na farko za a ce ma aiki za ka yi, kamar misalin da ka kawo na jarida, suna buɗe kafofi su ce ai akwai aiki mai kyau, akwai albashi mai kyau, akwai makwanci, akwai abinci mai kyau. Saboda haka a turance muna kiran wasu sigogi ne guda biyu, wasu hanyoyi ne guda biyu da suke jawo ake fataucin mutum. Wannan hanyoyi guda biyu, akwai pull factors, akwai push factors. Pull factors shine abin da zai ja hankalinka.
Yaudara, za a ɗan yaudaro mutum.
Za a yaudaro ka, a ce misali in ka je za ka yi aiki a Saudi Arabia, za a biya ka riyal 200,000 a shekara. Za a biya ka riyal 2,000 a shekara, ai amin, a wata. To kai kuma a nan in ka yi tunani za ka yi aikin mai yiwuwa 70,000 ko 80 ko 100 za a biya ka. Saboda haka wannan kuɗin da ka ji zai iya jan hankalinka, ko kuma a'a, wannan kuɗin in ya ji hankalinka, akwai wata siga kuma za su kasan da yake su kamar ma ba su da matsala ta wa'annan abubuwan, duk abubuwan more rayuwa duk suna da su a can. Wannan shi yake jawo yake jan hankalin mutane su alakanta kansu da za su yi tafiyar.
kawai Mutum kawai saboda in ya ji za a je Oman nan, ya ga ana fama, ana ta hayya hayya da
Zai ga cewar zai je can ya huta, Bari je ya aiki mai kyau, zai tara kuɗi, zai zo ya sayi gida ko ya sayi mota ko ya aure.
huta. To bari ne ma wata tambaya.
Ina zuwa.
Okay, to ka ce akwai pull factor.
Sai kuma Wanda yake jan hankalinka. Push shine wani yanayi mutum yake shiga na rashin sani, muna kiransa illiteracy. Mutum Jahilci na baka san me za a yi ba sai ka tafi.
Jahilci kenan.
Baka san me za a yi ba sai ka tafi. Kuma dama a ɗaya daga cikin hanyoyi akwai abubuwa guda uku, in suka haɗu shine muke ganewa trafficking aka yi. Akwai act da means da purpose. Wato act shine kamar hanyar da ake ɗaukan mutum. Means kuma ta wace Ta wace siga ake ɗaukan mutum.
Siga.
Purpose kuma dalilan ɗaukan, dalilan tafiya da mutum ɗin. Na farko, wannan act ɗin akwai recruitment.
Yadda ake ɗauka.
Yadda ake ɗaukan mutane. Akwai transportation, tafiyar da kai. Akwai in wannan ta haɗu, then next kuma akwai means. Shi kuma means ɗin shine either a tilasta ma ko a yaudare ka.
Sigar da aka yi ko mutum ɗin.
Ana kiran shi force ko coercion ko kuma deceive. Za a yi deceiving ɗinka, a yaudare ka ko a tilasta ma Ai ko a tilasta ma.
Yaudari A mutum maka.
Wannan shine ya siga hanya ta biyu da muke ganewa. Na uku kuma dalilan da isa ake da tafiya da mutanen. Wannan
Kuma a ce wannan karatu za ka samu ko kuma aiki ne ko kuma wani
A ba ne makasudin da isa suke tafiya da mutane.
Wannan ya koma kan su masu yin safara.
Masu yin safarar.
Ba wanda aka yi safara.
For the purpose for exploitation. Ana samun Exploitation, ana muzanta mutum ko kuma ana amfani da mutum.
Su za su riƙa samun kuɗi. Yawwa, ya amfani da mutum.
Ana amfani da kai. Amfanin nan kamar mata akan sa su Sukan yi karuwanci.
La ilaha illallah.
Kamar maza su ma sukan yi lesbian.
A samu namiji ya zama ya shiga sahun maza.
Namiji ya Haka akan wannan exploitation, akan yi amfani da organs removal.
A'a, sassan jikin mutum.
A cire mutum sassan jikin, ko hanta ko koda.
Da gaske ne kenan da aka ce wani ya je neman aiki, kawai aka ce bai da lafiya, aka je asibiti, da ya farka sai ya ga kamar an masa operation, aka ce eh, ai rashin lafiya kai har aka ji maka operation?
Haka ne. A to ga case ɗin Ekweremadu, kowa ya sani a ƙasa, ya bayyana, kowa ya sani kuma.
Ya Amma ai shi ya ce ba haka bane.
A to amma Eh, amma in ya ce ba haka bane, ai yana an masa hukunci.
Yarjejeniya da yaro ba aiki zai
Ai ba Najeriya ce ta hukunta shi ba, can ƙasar da abin ya faru a can suka hukunta shi. Saboda haka wani exploitation da ake yi na a yi amfani da mutum ko da sassansa, in mata ne kamar yadda na ma bayani, akan sa su sukan yi karuwanci. Akwai yaran da Eh, akwai yaran da, akwai yarinyar da in suka zo muna tambayar su, muna musu tambayoyi, akwai yarinyar da take cewa tana kwanciya da maza biyar, bakwai har 10 faje a rana ɗaya.
Hana su kuɗin. La ilaha illallah. A rana ɗaya.
A rana ɗaya. Saboda haka a mutum ko da sassansa, in mata ne kamar yadda na ma bayani, akan sa su sukan yi karuwanci. Akwai yaran da Eh, akwai yaran da, akwai yarinyar da in suka zo muna tambayar su, muna musu tambayoyi, akwai yarinyar da take cewa tana kwanciya da maza biyar, bakwai har 10 faje a rana ɗaya.
Hana su kuɗin. La ilaha illallah. A rana ɗaya.
A rana ɗaya. Saboda haka a
La
su jini duk ana ɗauka na mutum a je a yi amfani da sassa na jikinka.
Kafin mu ci gaba kenan, kana so ka faɗa wa 'yan Najeriya cewa mutum kar ya yi wasa, yawun shi ma abin kai wasa sai a saci mutum don a ɗebe mai yawo.
Ai akwai wanda yana nan shi wannan yawon yake so ya rayu.
Ba shi da yawo.
Ai.
A waɗansu, amma babu irin cutan a Najeriya kila.
Ai tunda ta bayyana, ai akwai ta, amma babu a Najeriya, su wanda suke a can sun sani ai.
La ilaha illallah.
Shine organs trafficking or tissues.
To Allah ya kare.
Kana sani ana ɗaukan wannan ɗin namiji da na mace a haɗa a yi halitta.
Ƙwayoyin halitta.
Ƙwayoyin halitta. A haɗa.
Shi ma kenan akwai wanda ake ɗauka a yaudare shi.
Ƙwarai kuwa. Akwai.
Ko a yaudare ta a ce ai ga aiki, ga kaza, ga kaza. Ka san wannan abun yanzu, abin da ya sa ka ga nake dakatar da kai, saboda waɗanda muke yin shirin domin su su ji su sani.
Haka.
Zaka ji ana cewa ai ta sai da kayan ɗakin ta za ta tafi aiki, an ce ta kawo kuɗi kaza za a kai ta aiki, za ta riƙa samun kuɗi kaza maƙudai.
Haka.
Kenan waɗansu in an je can kila ya ce ai za a je a yi gwaji a tabbatar da lafiyarka ko wani abu mai kama da wannan, a haka kawai sai a yi ta.
Duk yana faruwa.
La ilaha
Dama ai gaba ɗaya in ka duba da na faɗa ma daga act sai means, means ɗin shine wannan deceive na yaudara. Ana yaudarar su ne dama, za a ce za a ba su wani abu. Kuma matsalar idan sun je ɗin ma, sun je gidan aikin, akwai hatsarori da suke haɗuwa da su.
Wato ko ma an samar da aikin.
In an samar da aikin ma, kina gidan aikin, saboda kusan yadda abubuwan suka nuna, shi Balarabe yawanci ya fi son baƙaƙen mu mata. Kamar nan da aka ji kana cewa ai ka fi son farar mace ko mai ya ce.
Haka, farar mace ko mai ya.
Eh, to su a can in an kai musu baƙar macen, ba fa aikin kawai take ba. Bincike da yawa da muke ya nuna haka, ba aikin take ba.
Magana ƙasa ƙasa.
Na'am.
Yanzu maza da suke da mata, misali matan da suke shekarun iya misali moruwa, a ce shekara 40 ƙasa ko 45, yaran mata.
Suna iyayen mata. Yaran mata.
Eh, kenan idan mutum ya bari matarsa ta tafi irin aikin nan da ake zuwa, to a iya zuwa masa da ƙaruwa.
Haka. Ina faɗa ma har yau har gobe, har yau har gobe ba mu san jibi ba, wato jiya da yau da gobe, kashi 80 waɗanda suke tafiya ƙasashen nan, matan nan abin da suke kenan.
Balarabe. Mai Hausa Hausa.
Na'am.
Mata, in mata 10 suka tafi, takwas cikin mata 10.
Kalilan ne dama, takwas cikin mata 10 Wannan abin suke, prostitution, karuwanci, abin da suke yi kenan.
suna wannan aikin.
To akwai lokacin da zaka ga za a kama wani ko a ce ba za a tafi da su ba. Kwanakin baya akwai waɗanda ina ganin har da hukumar ku a ciki aka kama a nan tashar Unguwa Uku a nan Kano. Sai wasu daga ciki da ake suka ce, "To ina ruwanku? Misali ko hukuma, ai su suka ce sun yarda a je duk ma abin da za a yi da su a je a yi da su."
Haka.
To wace doka kuke amfani da ita ya sa ba ku so ku a ɗauki mutum daga wani gari zuwa wani gari ko da shi ya yarda?
A misalin a hukumance, a ɓangaren kundin tsarin kundin wannan ɗinmu, dokokinmu na ƙasa, consent na child ba a considering ɗin shi.
In yaro kenan.
Yaro kenan, minor, in ya ce ya yadda ma, in dai under age ne.
Ƙasa da shekara 18.
Ƙasa da shekara 18. Zo dai da aka yi amendment ɗin, da aka yi gyaran constitution ɗin, Kundin gudanarwa ya fara daga shekara 12.
kundin gudanarwa.
Saboda haka idan yaro da yake da ƙananan shekarun wannan ko ya ce ya yadda, babu yadda, babu kundin tsarin tafiyar da mulkinmu bai yadda, tafiyar da ayyukanmu bai yadda ba.
Bai yadda ba.
Consent na child
ba consent ba ne.
Ba ma yadda da shi, saboda yaro ne bai san me yake ba. Manyan kuma dama ai akwai yaudara a ciki, akan yaudare su a tafi da su. Za a zo a ce miki za ki yi aiki, za ki yi girki, za ki yi ɗan goge-goge da wanke-wanke. Da yawa yawan abubuwan da muke ji, muke gani, kuma muke bincika, muke tabbatarwa, za ka ga cewar Larabawan su suke ɓata 'yan aikin nasu. Wani lokacin za ka ga mai gidan ne zai lalata yarinya, ya fita ya gama, ɗan gidan ya zo ya yi, ko ma'aikatan gidan su zo su yi. Yarinya ɗaya za a tare a kanta.
Wato kenan ba sharri bane abin da ake nunawa kamar a TikTok ko irin kafafen sada zumunta nan, za ka ga ana nunawa wata ta fito tana kuka, irin maganganu haka.
Haka.
Binciken ku ya tabbatar da haka.
To ai abin da zai tada ma hankali ma, wasu in an kai su, in an bar su, ɗan adam ma neme su da sauƙi. Wasu ai dabbobi ne, misalin karnuka.
A Turai kenan.
Su suke neman su. Saboda haka da zara an yaudare ka ɗin nan, an ɗauke ka an tafi da kai, kai ɗan Najeriya, aka yaudare ka, aka ɗauke ka, aka tafi da kai, sai fa yadda aka yi da kai. Domin dama Kuna zuwa za su karɓe duk takardun da za ku tafi, in ma ka tafi da takardu.
Zama bawa.
Domin dama hanyoyin nan da ake fitar da mutane, ko ta ƙasa, tafiyar ƙafa da mota kenan, ko da ƙafa, ko a ta jirgin ruwa, ko ta jirgin sama. Ta wannan hanyoyi ta nan ne. To yawanci ta jirgin sama akwai takardu, za ka yi fasfo, za a yi biza, za a yi waye da waye.
Saboda za a sauka a
Immigration za su bincika su tabbatar komai yayi. Amma saboda wani lokacin akwai mutanen ma airport, muna da ƙwararrun ma'aikata, ko sauran wanda suke wannan ɗin sun tantance su. Idan ma'aikatanmu suka zo, saboda tsabar ƙwarancewa na aiki, suna ganewa wannan trafficking za a yi. Wasu daga cikin hanyoyin da ake ganewa, wata za ka ga yarinyar a tsangwame take, ba ta sakin jikinta, eh, duk tana tsorace. Za a gansu wani lokacin kuma suna tafiya bai ɗaya, ba a barin wata a baya, a dunkule haka za ga suna tafiya.
Eh, za a yi ƙoƙari dai a haɗu ku haɗu, ku haɗu.
Eh, ba a yadda wani ya ware, a dunkule suke tafiya. Wani lokacin zaka ga suna da shabby shallow dress, wato kamar yanayin Suturarsu zaka gani ta bambanta da normal tafiya da za a yi.
Suturarsu. Eh, kamar yanzu kaga ai akwai wanda na gani yana cewa wai me yasa idan za a hau jirgin sama ya kaga an ƙuri a daka? Kenan ba za ka gansu cikin ado ko wani abu haka ba.
Eh, kamar wanda ake trafficking ɗinsu ta ƙasa, duk kayan da zai ɗauki ƙura shi suke sawa.
Kamar mai ruwan ƙasa haka.
Eh, wanda zai ɗauki ƙura ba za a gane ba, saboda tafiya ce za a yi ta a cikin sahara. Tafiya ce za a yi ta a cikin sahara, don daga nan sukan tafi a Niger, Agadas, daga nan Libya, Algeria, duk yawancinsu ta sahara suke tafiya. Domin kwana-kwanan nan ma gashi nan yana ta yawo a social media, Wasu suna tafiya a bayan mota domin Sahara dama ba ruwa. Gudu Hilux ce dama tana gudu a cikin Sahara. Duk wanda ya faɗo ba a sauraron sa. Haka za ka ga duk wanda ya faɗo a bayan motar nan ba a tsayawa a saurare shi. A nan za ka ga murkususu har ka mutu. Za ga wani lokacin har rairayi ya zo ya buru. Ina nan a social media.
Ba ƙarya ba ne ko a ce irin abun nan na AI, da gaske ne?
A'a, ba AI ba ne, da gaske ne, da gaske ne. Ko da satin nan ma.
Umar, kana dan tsorata ni sai in ji kamar na fasa tafiya Oman ɗin nan.
A to, idan abin da nake so na baka shawara zai zo a ɓangaren shawara insha Allah. Tunda da har ka yi ka sa rai za ka yi tafiya.
A'a, ba fa na sa rai ba ne. Ai wai misali na san dai kila akwai cikin masu sauraron mu wani mai niyya.
Ah, to idan mutum ya sa rai zai tafiya, tabbas in an ce ma akwai aiki, ka bi duk hanyar da za ka bi ka tabbatar da wannan aikin.
To bari, duk da cewa na ga akwai ɗan sauran minti 3 haka, yaya mutum zai iya tabbatar kafin mu tafi wutar rabin lokaci, ba wai lokacin ya ƙare ba, minti 3 zuwa 4. Yaya mutum zai iya gane cewa aikin da aka ce masa akwai lallai sahihin aiki ne?
Akwai, za su yi introduce, za su gabatar da kamfani ne. Wasu kamfanonuwa ne, kuma in ka shiga kai searching kamfanin nan za ka tabbatar eh, kamfanin na gaske ne, wani kuma na bogi ne. Ko da issue na scholarship ɗin nan da suke tallafin karatu ko admission, ai website ne suke buɗewa. Idan mutum ya je ya shiga zai iya tabbatarwa. In ba za ka kai da kanka ba ka iya tabbatarwa, tafi wajen masana. Ko cafe ka je za su iya tabbatar ma eh, wannan na gaske ne ko ba na gaske ba ne.
na gaske Ko kuma dai ba za a rasa, ai misali ba wata hukuma ko hukuma ko in misali mutum ya ji ya samu wani aiki aka ce masa gashi gashi, in ya zo wurin ku ba za ku idan tallafa masa?
Akwai hanyar da ai akwai ka'ida, akwai ka'idoji. Kaga na farko, kamar yadda na faɗa ma, akan zo a yaudari yaran nan a ce musu ko za a ba su wuraren karatu ko tallafin karatu, ko a zo a ce ai akwai football team, harkar ƙwallon kafa, akwai wani team da za a yi suke zo za su yi suna neman 'yan Najeriya a India ko a wata ƙasa haka.
harkar ƙwallon
Za a tafi, za a zo a ɗabi yaran a tafi da su. To a irin wannan yanayin ana so in kamfani ne ya zo mana ofis mai masa rijista. Idan excursion ne, yara za su tafi karatu, ai za su tafi yawon buɗe ido, su zo makarantar ta zo ofis ɗinmu mu mata rijista, mu bata duk takaddun tabbatar da tafiya. Akwai mu muna yin wannan.
Yanzu misali, idan kamfanoni da ke bada ayyuka a ƙasashen waje, duk wanda ke bada aiki kuna da kila ƙididdiga ku ce akwai kamfani kaza a ƙasa kaza, akwai kamfani a ƙasa.
Na. Duk wanda suka zo, duk wanda suka san suna yin da gasken, suna sanar da mu. Kuma mutanenmu ma a airport da sun gansu sun san cewar dama za a yi a sanar da su cewar ai suna da ma da record. Kamfani kaza ya zo ya rijista, ya sanar da hukumar NAPTIP cewar zai yi tafiya kaza da kaza, yara kaza, zai ɗauki ma'aikata kaza, za su je su yi shekara 1 ko 2 ne based on contract, za su dawo lokaci kaza, za a yi signing, iyayensa su tabbatar, kai mai ɗaukan su ka sa hannu, hukuma ta sa hannu.
zai ɗauki
Akwai 'yan Lebanon ɗin nan.
Ba kumbiya kumbiya.
Suna zuwa su sanar da hukuma za su yi tafiya. In dai ka zo ka sanar da hukumar, to ka bi sahihiyar hanya.
Amma in ba sanar da hukuma sahihiyar hanya ba ce.
In baka sanar da hukuma ba, Tun daga airport ma, tun daga airport ma mutanen mu suna fahimta cewar magana ce ta trafficking, kuma ana ta wayar da kan jama'a.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa tare da Malam Umar Muhammad, wato babban jami'i a hukumar yaƙi da fasa ƙwauri, wato fataucin ɗan adam a shiyar jihar Kano, kuma shine jami'in wayar da kan al'umma. Kun je tattauna mu ta ɗauko, kusan zan iya cewa Malam Umar shimfiɗa ce muka yi yanzu.
Haka.
Kuma gashi har lokaci yayi da zamu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora, kada ku matsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, sunana Ali Musa Aliyu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa.
Yayin da ake buga gangar siyasa a Najeriya, ya kamata matasa mu ankara da gurɓataccen 'yan siyasa da ke amfani da matasa wajen cimma muradansu na siyasa. A duk lokacin da aka ce an buga gangar siyasa, sukan zo su baiwa matasa miyagun ƙwayoyi da makamai da kuɗaɗe domin su tayar da tarzoma a guraren zaɓe domin kawai su cimma muradansu na siyasa. A don haka ya kamata mu fahimci cewa matasa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma a duniya, da mu guji bari 'yan siyasa suna amfani da mu wajen tayar da tarzoma ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba, da kuma zarar sun ɗane kan karagar mulki za su yi shakulatan ɓangarori da mu. A don haka ya kamata mu fahimci ta yadda za mu samu shugabanni nagari waɗanda za su gina ƙasa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan kuwa zai yiwu ne sai mun kaucewa zaɓen kuɗi da kuma kwaɗayi da tayar da tarzoma a lokacin da za mu zaɓi shugabanni waɗanda za su seta ƙasar akan tubali mai kyau, ta yadda Najeriya za ta iya gogayya da ƙasashen duniya, musamman a fannin tattalin arziki da tsaro da makamancin haka. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Muhasa TBR da Hausa muke magana.
To madalla, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallo da sauraron mu da kuma masu bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Idan yanzu ka riske mu, kana sauraro da kallon tashar Muhasa TV da rediyo, kuma shiri ne muke yi na musamman inda muke tattaunawa da jami'in wayar da kan jama'a na hukumar yaƙi da fataucin ɗan adam, wato NAPTIP, shiyar jihar Kano, masu kula da jihohin Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi da jihar Kaduna. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
Masha Allah, Malam Abu.
Kafin yanzu mun yi doguwar shimfiɗa, ka ba mu labarai masu tada hankali dangane da irin yadda ake a ɗibar mutane a yaudare su. Abin mamaki, abin takaici, wani lokaci za ka ga har da manyan mutane ake haɗa baki ake irin waɗannan abubuwa. Kafin mu je batun ranar yaƙi da safarar ɗan adam, zan so ka bayyana mana hukunce-hukuncen wanda aka samu da safara na cikin gida da waje.
Na'am. Kafin mu je ga wannan, ina so na sanar da mutane ko kuma da al'umma cewar ita wannan safarar bil'adama da ake yi kusan ita ce hanya ta uku ta kawo kuɗi a duniya.
Ana samun kuɗi?
Ana samun kuɗi.
Sai ka ce harkar ƙwaya.
Ai daga arms trafficking, harkar makamai, sai trafficking, drugs trafficking, harkar fataucin ƙwaya.
Ƙwaya.
Na uku kuma shine fataucin mutane.
La ilaha
Is organized crime ne. Yanzu idan za a tafi da mutum, za a taho da mutum daga Lagos zai tafi Libya ko Algeria, wanda zai ɗauko ta daga tashar mota Lagos, daga gida ya kawo ta tasha, shi a nan zai tsaya. Wanda zai akwai kuma direban da zai ɗauko ta daga tashar ya kawo ta mai yiwuwa Kaduna, a nan zai tsaya. Akwai motar da za su shiga, shi fa wannan ya tsaya aikinsa ya tsaya.
Shiryayyen al'amari ne.
Organized crime ne.
Yadda ba za ka iya kama wani mutum guda ɗaya ya ce zai kai ka har ƙarshe ba.
Haka. Idan an ɗauko su misali daga Kaduna an kawo su Kano, to akwai direban da zai ɗauke su daga nan ya kai su ko hotel ko wani destination ɗinsu. Idan daga nan ya ɗauke su, akwai wanda zai ɗauke su ya kai su boda, iyakar ƙasa da ƙasa. Daga nan wani zai ɗauka ya kai su inda zai kai su. To chain chain ne, is an organized crime.
Wato abu ne a shirye. Akwai wani da ya taɓa bamu labari, ya ce shi ya tafi Libya, amma kafin ya isa Libya sai da aka sai da shi a matsayin bawa a hanya.
A shirye. Kwarai kuwa, suna yi, ai saya ne.
Sai da ya yi aiki na kuɗin da aka saye shi, wanda ya siye shi ya yi riba,
Kwarai kuwa. Sannan zai ƙara gaba. Ai kamar ai Kamar 'yan aikin ne, in an ɗauke su akan ce suna kan cewa suna kashe musu miliyan 10, miliyan 10 wajen yi musu biza da passport da waye da waye.
ya sai da shi a wurin wani.
Idan kin je kin fara aikin ma, sai kin biya wannan kuɗin.
Kai kin biya.
Misali ana biyan ki riyal 100, to za a ɗauki maybe riyal 20 ko 10 a baki ki riƙe a hannunki ki ɗan fara ɗanɗanawa.
Sauran riyal 80 ɗin ajiye shi za a yi a hankali, sai ki ga kin yi shekara 5, 4 kina bauta, ba ki gama biyan wannan kuɗin ba. A ƙarshe in kika gama, to shine kika samu yanci. To lokacin fa kin goge isiza, kin goge. In ma kin yi sa'a ba ki gamu da cututtukan zamanin nan ba. In kuma kin gamu da cututtukan zamani, wasu kuma in ba su yi sa'a ba ko wahala ta sa ta gidan aikin su fito, in suka fito aka askar suka kama su, sai suka yi su sijin. A ƙarshe sai a deporting ɗinsu back to, a dawo da su ƙasa Najeriya.
Wahala kenan kawai.
Ƙwarai kuwa. So ai abin ne kai rena abin da yake ƙasa suke. Wallahi wallahi ba za ka ji daɗin kana cikin ni'ima a Najeriya ba sai mutum ya fita.
Musamman in ya fita ɓarauniyar
Ai in dai ka fita, ba wani aiki ne ya kai ka ba, ko wani harkar business ko wani uzuri, to in dai ta wayannan barauniyar hanyar ka fita, babu maganar jin daɗi, wahala ce zubra. Kuma hankalinka yana tashi, domin me? Ƙasan nan da ka tafi ba taku bace. Mai yiwa musamman wanda suke tafiya ta hanyar kafa, babu su da takaddun tafiya. Amma ta nan misalin airport akwai immigration, za su duba su passport.
To ai ka ce idan ma misali ta saman ne, ana ƙwace takardun.
Eh, ai, idan sun je, misali wanda ake ɗiba a kai su Saudiya, suna zuwa su agent ɗin za su karɓi passport ɗin su ƙwace, ba ki da hanyar gudu ma. Za su karɓa su ajiye a wajensu har sai wannan lokacin shekarun da ya yi, kin sami yancin kanki, kin gama biyan wannan kuɗi da aka kawo ki. In kuma abba a yi rashin sa'a ba kika fito, suka askar suka kama ki, suka kai ki sijin, to aka yi deporting ɗinki Najeriya. Wai kuma saboda rashin ta ido sai su zo su ce sai yaran sun biya su kuɗin da suka kai su. Yanzu akwai wata wanda ta yi rashin dabara ko rashin hikima, wai sai ta kawo ƙara ofisin mu, ta kai yarinya, yarinya bata gama aiki ba ta gudu, saboda haka tana nema sai an biya ta kuɗinta.
Kuma ta zo wurin ku?
Eh.
A'a, ko dai kuna haɗawa da addu'a ne?
Eh, kenan carab.
Barawo ya kawo ya ce na sato kaya ya ƙwace.
To yanzu haka Yanzu haka muna da case a ofisin mu, wata ta ɗebi guragu guda biyu, 'yan mata, ta tafi da su.
La ilaha illallah. Guragu.
Idan suka je suka yi baran, sai ta sa su a ɗaki ta killace su, sai ta ƙwace kuɗin, saboda ba su san riyal 1000 ba ko riyal 100 ko riyal 500, sai ta ƙwace. Ana nan ana nan, ɗaya da Allah ya rage mata wahalar sai ta fito. Da ta fito, askar suka kama ta, a ƙarshe aka kai ta sijin kwana ɗaya, biyu.
Sijin kurkuku kenan.
Eh, kurkuku kenan. Sai suka je sai suka dawo da ita. Sai matar ta zo tana cewa ai ita ba ta yadda ba kaza sai ta kawo ƙara ofis.
Ita da kanta?
Eh. Ɗayar kuma tana can, ita ma da Allah ya takaita mata wahalar, sai aka matsa mata, ita wannan wanda ta kai ta, sai ta dawo da ita. Hukumar mu ta matsa mata ta dawo da ita. Yanzu haka case ɗin yana na ofisin mu.
Wato mun faro magana ne akan hukunce-hukunce. Dan ballo mana hukunce-hukuncen kafin lokacin masu sauraro yayi da za mu buɗe layi kira.
Masha Allah. Akwai akwai in dai har In dai har muka sami a matsala ko kuma case na cin zarafin bil'adama, musamman yara da ake musu fyaɗe, ko maza ko mata, domin abin har mata har maza ma yanzu ana musu, shine abuse ana musu. Idan har aka kawo mana report, ko iyayen yara suka kawo, ko hukumomi da muke da haɗin gwiwa da su kamar su Hisba, su civil defense, ga su nan wa'annan su hukumomi suka kama mana, ko immigration, in suka kama mana case irin wannan, ko a'a wani ɗan ƙasa ne na gari ya zo mana reporting, idan har muka je aka je aka kirawo, aka gayyaci suspect ya zo aka zauna, akwai ƙwararrun ma'aikatanmu masu bincike, akwai sashen bincike. Idan aka yi binciken nan aka gane lalle kana da hannu akan wannan case, akan wannan abu laifi da kai, za mu haɗa file, case file, akwai kotu. Dama mu da Federal High Court muke yi, amma akwai babbar kotun tarayya kuma da babbar kotu ta jiha, duk muna kai case ɗin nan.
Babbar kotun gwamnatin
Saboda haka idan an kai, alkali zai duba ya yi hukunci. A ƙarƙaramin hukunci da za a ma, in dai har an samu mutum da laifi, A ƙaramin hukunci da dama a ɗaure mutum shekara 7.
Zaman kurkuku ba tara?
Babu tara.
La ilaha illa.
Da ne akwai option na fine, sai dai in akwai damage, don wasu sukan, misali yara da ake neman su ake musu lalata, akan lalata musu wasu sassa na jikinsu, ko matan ko mazan. In akwai damage, to bayan an yi prosecuting ɗinka, to dama hukumar mu tana ƙoƙari in an samu irin wannan mu ce to maza a je asibiti, za mu ɗauki yaron ko yarinyar mu kai ta asibiti, a je a bincika lafiyarta. In ba lafiya za mu nemo mata magani.
Magani.
Muna da asibitoci da muke zuwa, ba private ba ne, asibitoci ne na gwamnati. Kamar nan a Kano muna zuwa asibitin Murtala ko asibitin Nasara ko Malam Aminu Kano. Muna zuwa a bincika a tabbatar mana yarinyar nan ta samu ta kamu da wata cuta ne ta daban, ko a'a an lalata mata wani sassa na jikinta.
Idan akwai wannan kenan, wanda aka kama da laifin sai ya biya diyyar wannan ɓarnar.
Wanda aka kama da laifin Ai za shi ita kotu za ta yi confiscating din kadararsa.
In ma bai da kuɗi.
In ma ba, in yana da gida, Kotu tana da dama ta ƙwace gidansa ta sayar, a ɗauki kuɗin.
Eh, za a iya ƙwace gidansa.
Akwai wani asusu yana nan na kula da yara na gwamnati ne, za a je a sa kuɗin. Dama irin yaran nan da ake musu wannan abun su ake kula da wannan ɗinsu.
A gurguje, Malam Umar, kafin, tunda muna da maganar ranar yaƙi da cin zarafin al'umma ɗan adam.
Fatauci.
Yanzu misali ni a matsayina na ɗan ƙasa na gari, sai na gano cewa wannan mutumin yana safarar yara. Yaya zan yi in kawo ƙorafi kuma ba tare da an gane ni na kawo ba?
Masha Allah, akwai hanyoyi guda uku. Idan ka san ofis ɗinmu, ka zo kai tsaye ofis ɗinmu ka yi report. Report ɗin da za ka yi, za ka zo ka yi bayani gu kaza ana yin kaza, ana yin kaza, ka gani, sai ka zo ka rubuta. In ka rubuta za ka yi tafiyarka. Kamar yadda na faɗa ɗazu, muna ɗaukan su irin wayannan mutanen, a turance Good Samaritan, wato ɗan ƙasa na gari. Za mu ɓoye siffarka, ba za a bayyana kai kai wannan abun ba. In kana so za ka iya bibiyar abun ma da kanka, za ka iya zuwa a sirrance kana bibiyar abun. Kuma kana so za a karɓi nambar wayanka ko ka karɓi nambar waya ana faɗa ma ga abin da ake ciki domin ka daɗa samun kwanciyar hankali.
A riƙa sanar da kai.
Lalle ana yin wannan, ana hukunci akan wannan abu.
To shikenan. So a cikin minti 3 zuwa 4, wannan rana ta yaƙi da fataucin ɗan adam, me ta ƙunsa, me da me za a yi, me ake buƙata 'yan Najeriya su yi?
Dan adam, Masha Allah, wannan rana ana kiranta an world ranar hani da fataucin bil'adama. Wannan rana a Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ƙirƙire ta. Ba a nan Kano ba ne ko a Najeriya, duk duniya ake bikin wannan rana ta hani da fataucin bil'adama. Duk ranar 30 ga watan Juli a ranar ake yi.
Yuli.
So mu a nan da yake abin yana da akwai abubuwan suna da dama. Kamar yanzu na zo wayar da kan jama'a nan gidan talabijin na Muhasa da rediyo. Muna zuwa gidajen rediyo mu wayar da kan jama'a, muna zuwa gidajen talabijin mu wayar da kan jama'a, muna zuwa tashar motoci mu wayar da kan jama'a, muna zuwa makarantu na maza da 'yan mata, private masu zaman kansu da makarantun gwamnati, a wayar da kan jama'a akan wannan illoli na fatocin bil'adama. Don kamar yau ɗin nan ma na je Freedom da safe, na yi barka da hamsi. Jiya mun je Arewa. Ranar Litinin akwai makaranta ta 'yan mata, mun je mun ilmantar da su akan wannan safara.
Su san mutuncin kansu, kar su bari a yi safara.
Kusan yara 3,000 da wani abu. Mun je School of Hygiene na nan Kano mun wannan. To daga nan har ranar 30 ɗin nan ga wata, aikin da muke kenan ba dare ba rana. Kuma gobe ma insha Allah rabi za mu je nan kasuwar 'yan waya, su ma a fahimtar da jama'a illolin wa'annan.
Saboda akwai matasa da ke hankoran sai a fidda su waje ko ta yaya.
Ai wa'annan matasan su ai abin ma yanzu ya zama kamar wani ruwan dare, kamar gasa.
Subhanallah.
Kawai yaro matashi yanzu tunaninsa a kullum ya zo ya yi kuɗi. Yin kuɗin nan kuma ta koyaya, kuma wannan abun kuskure ne. Sukan haɗu Su kama hanya su tafi.
To kafin ka ɗora, Malam Umar, bari mu faɗa wa masu kallon mu da sauraron mu lambar wayar da za su kira domin su yi tambaya ko su yi tsokaci. Lambar da za a kira ko tambaya ko tsokaci a cikin wannan shiri ita ce 09022223000, wato 09022223000. Na'am, kana magana akan yadda san tafiya waje ya zama ruwan dare, musamman tsakanin matasa.
Su kuma wannan su ma ɓangaren su daban, ana kiransu migrant.
'Yan gudun hijira.
'Yan cirani.
A cirani.
'Yan cirani, yara ne yawancinsu matasa. Wani abin takaici ma zaka ga mai gida ne da 'ya'yansa da matarsa.
Zai tafi ya basu ko ya tafi da su?
Wai Zai tafi Algeria ko zai tafi Libya ta hanyar kafa. A ɗauki su a mota su je su yi, don ba ta boda suke bi ba, ta ɓarauniyar hanya suke bi. Za ka je ƙasan nan da za ka je, kai ba ɗan ƙasar ba ne, ba ka takaddun izinin shiga wannan ƙasa. Za ka je kawai ka shiga. A hanya suna gamuwa da hatsarurruka, sukan haɗu da 'yan fashin daji, musamman mata, a ci zarafinsu, a ƙwace ɗan guzurinsu, a daddake su, wasu a kashe su, wasu in an ƙwaƙwace ɗin an ci zalinsu a basu su wuce. To kuma in sun je ɗin nan fa, baka fa san inda zaka je ba, domin ba aiki ne da aka ɗauke ka ko wani kamfani ko wani abu ba, a'a, baka san ma inda zaka je ba. Wannan tafiya da kake yi, in ka je zaka shiga hannu, in ma ka je ka yi sa'a ka yi aikin. Kuma ayyukan nan da suke aiki ne na wahala, noma, don a yaƙunan nan ma da ake kana ganin baƙaƙen fata duk irin mutanenmu ne da sauran kafan ƙasashen Afirka da suke tafiya.
To ga mai kira na farko, bari mu ɗauki wayar nan, in sai mu dawo mu ɗora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Malam Awwal.
Na'am.
An wani lafiya?
Alhamdulillahi.
Sunana Abdulaziz, ina kiran ku daga nan babban birnin tarayya na Abuja.
To Malam Abdulaziz, barka da shigowa cikin shiri na musamman da muke tattauna da Malam Umar.
Ina sauraron shirye-shiryen ku da safe da daddare da rana. Amma irin nan na Ina Muka Dosa nake ta son in kama ku a lokacin da kuke nuna mana ba lokacin kuke yin sa ba.
Allah sarki. A'a, muna yin sa sai a maimaita idan ana yin shi ranar Litinin, ranar Litinin.
Kuna yin sa ranar Litinin da ran Laraba Amma ni sai ƙarfe 9 na dare zuwa 8, 8 zuwa 9 nake sauraron ku da daddare.
da kuma ranar Juma'a. To abin da za ka yi Eh, abin da za ka yi shine ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 waɗannan ranaku muke yin sa kai tsaye, kuma yanzu ma muna saka shi kai tsaye ta shafinmu na Facebook.
Da kuke yin sa da ba.
Idan ka kira waya bai shigo ba, sai ka turo saƙonka a ta comment section, kamar yadda yanzu wannan shirin ma kai tsaye akwai shi a shafinmu na Facebook, kuma in akwai masu tambayoyi za mu ansa tambayoyinsu. A gurguje, Malam Abdulaziz, menene tsokacinka?
To madalla. To ni dai ɗan uwanku ne ba Kano, amma mazaunin babban birnin tarayya Abuja.
Na'am.
Kullum ina sauraron Muhassa ko da wani lokaci, tun daga safe har in dai ina da lokaci ina sauraron ku.
Na'am.
Yau na same ku.
To alhamdulillahi, to mun gode sosai, Malam Abdulaziz.
Ke gabatar mana da shirye-shiryen ku. Tun daga irin Ina Muka Dosa zuwa ga gari ya waye har dai dare ya tashin ku.
To mun gode sosai, Malam Abdulaziz, da ka samu shigowa cikin shirin.
Yanzu shi ne nake neman na buga kuma na same ku a yau ɗin.
To alhamdulillah, Malam Abdulaziz, mun gode.
A gaida Malama Gambo.
Za ta ji insha Allah.
Da tsohon wannan dattijan nan wanda kuke yin Ina Muka Dosa da shi, yanzu ba na jin sa, dattijan nan.
Alhaji Bello Sani Galadanci.
Bello.
Alhaji Bello Sani Galadanci.
Alhaji Bello Sani Galadanci da wannan da shi da wannan dattijan nan kuma wanda kuke yi da shi wannan.
Alhaji Sharifai, insha Allah za su je. Ayya, to Malam Abdulaziz, mun gode. Saboda ba wa waɗansu dama su masu shigo, tun daga lokacin yana ɗan tafiya, ga wani akan layi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Rage akwatin rediyonka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masha Allah, barkan ku da dare, barkan ku da aiki.
To barka da shigowa shiri na musamman daga nan Muhassa TV da rediyo.
To masha Allah, mai magana Abba Garba Rano, ɗaya daga cikin ƙungiyar da gobe sai Allah.
To, dan ƙungiyar Yau da Gobe Sai Allah, ga ka cikin shiri na musamman da muke tattauna da Malam Umar Muhammad daga hukumar NAPTIP.
To masha Allah, na ji abin da ake tattauna a ƙwarai da kuma gaskiya babu abin da za mu ce wannan shiri gaskiya sai godiya da san barka.
Na'am.
Sai dai ya tambayar da nake so zan yi. Shi masu irin wannan tafiye-tafiyen kenan, ta ina idan sun ɗaya da cewa suna zuwa ta wani hanyar ko tafiyar kafa. Daga nan idan sun ɗaya za su tafi jirgi suke harkokin da a mota ake.
Ya haƙuri.
Magana abubuwan da ƙungiyar zuwa sai Allah.
Abba, Abba.
Za ku tashi lafiya.
Abba, network ɗinka ya ɗan yi rawa, kana tambayar ayya. Abba ya tafi. Ina jin kamar tambaya yake wai magana safara a kafa ake yi ko kuma me, ko kuma hanyar da ake bi a tafiyar.
Ai na yi bayani.
Yawwa.
Hanyoyin nan kusan guda uku ne. Akwai masu tafiya ta jirgin sama, akwai masu tafiya ta jirgin ruwa, akwai kuma masu tafiya ta kafa, wato ta kafar kafa ko kuma da mota.
Duk safara dai safara sunanta.
Duk hanya ce da ake safarar bil'adama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Barka da shigowa shiri na musamman.
Eh, ku da aiki, Allah ya taimaka, Allah ya bada lada. Daman ni tambaya ta, akwai mijin makociyata ta tafi can Algeria.
Na'am.
Ya motan gida ne ya tafi. Mota irin misali ba safaransa, kamar misali ni dai Hausa na dai idan za ku gane, a misali. Dan uwansa yana can.
Na'am.
Biyansa ya yi kuɗin mota ya biya sa shi ya tafi.
Na fahimta.
Ba ta hanyar ejen ba ne. To shi ne da ya tafi can ɗin bai ji daɗinsa ba. Ya tafi ba aiki ya samu ba, sannan kuma babu kuɗin komawa. To ta haka ɗin su yanzu misali za su iya taimakawa ne ta hanyar ta ɓangaren su ya samu ya shigo Najeriya ne ko yaya? Shi ne tambaya ta.
To alhamdulillah, sai ke saurara zuwa ƙarshen shirin nan domin ki ji amsar tambayar ki insha Allahu. Malam Umar, ka ji tambayar ta?
Na ji tambayar ta. Na ji tambayar
Ita wannan ina ga yana Algeria ko Libya, to kuma tana neman yaya za a yi ku taimaka a dawo da shi.
To alhamdulillahi, kamar yadda na bayani, akwai international organization, ƙungiyoyi na ƙasashe na waje, kamar nan akwai IOM, International Organization for Migration, suna taimakawa ƙwarai kuwa wajen dawo da mutanenmu.
Ƙungiyoyi na
Don kusan a wata mukan samu jirgi da yake ɗauke da mutum 130, 148, 140, ana dawo da su, kuma IOM ne suka ɗauki nauyin wannan dawo da su. A kamar shi da yake Algeria, akwai ofis na IOM da yake Algeria, ya yi ƙoƙari Ya nemi ofis ɗin.
ya nema.
In ya je za su ɗauke shi, suna da inda suke ajiye mutane. In suka tara su da yawa sai su ɗebo su su dawo da su ƙasa Najeriya, kuma ba akan koko su ba. Kuma suna wani abin da IOM nan ma suke yi, suna taimaka musu domin kada su sake fita, sukan ba su jari daidai gwargwado inda mutum zai ɗan yi trader haka aka Eh, dan abin da zaka zo ka yi sana'a dan kar hankalin kai sake komawa sai ka yi tafiya.
Na abin da zai yi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, cikin minti 1.
An lafiya.
Alhamdulillahi, da wa muke tare?
Kana tare da Ibrahim Gama.
To Ibrahim Gama, daga ina?
Ibrahim na mai shayi daga unguwar Gama.
To madalla, Malam Ibrahim na mai shayi. Kana da minti 1 a gurguje.
Sauraron wannan hirar tako.
Na'am.
To yanzu kamar mutumin da, kamar misali mutumin da ya tafi ɗin nan haka ya tsinci kansa shi can ba gurin wanda zai je, kuma ya tafi da ka bai samu aiki ba, ga kuma yanayin rayuwa ya kama shi. Babu kuɗin dawa, kuma bai san wajen wannan ofis ɗin nasu ba. Kuma su ba lambar waya suka sani ba. Babu wani alamu da ko kuma wani abu da za ku ke tun daga nan gida ku tsare gate haka, ku kafa gate wanda za ku ke tare mutane haka in masu irin wannan tafiyar ce ta zo.
To madalla.
Saboda Allah sa ka da alheri.
Amin ya Allah. Kusan shi ma tambayar sa wannan da wancan bayanin da kake kusan abu ɗaya ne.
Amma shi kamar wancan ai wajen dan uwansa ya je. Shi kuma wannan ma ba shi da kowa.
Ba shi da kowa.
Abin da ya kamata ya yi, ya je ga hukuma ta ƙasar, ya ce do Allah a kai shi IOM office.
Wato IOM.
Eh.
Harafin I O da M.
na International O Organization M for Migration.
da M. Aina zan so ka baiwa masu kallon mu da sauraron mu lambar wayar hukumar ku.
Za a ba su.
Idan akwai buƙata, ai kamata ina ganin in ma za a dubo ta, amma ga wani mai kira, bari mu je, in ya so sai mu karɓi lambar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni ce na sake dawowa. Sannan kuma ana tsorata su fa, ana cewa idan suka fita ana kame, ana ba wa mutane wahala. Ya shi yadda ma ya yanke hukunci. Yake cewa zai iya fita ma a kama shi kawai, in je ya za a dawo da shi nan garin gurin iyalinsa.
Allah sarki.
To sai a can ɗin ake tsorata shi, ake cewa a'a, kar ya fita, idan ya fita fa za a kama shi, idan aka kama shi fa za a ba shi wahala sosai. Wahala zai sha ba tare da cikin sukuni haka to za a kawo shi ba. To shi yasa yanzu da yake cewa ya ce a ya nemi IOM ɗin. To ya za a yi, ta wane hanya zai bi? Already an riga an tsorata shi akan kar ya fita ɗin, idan ya fita za a kama shi, in aka kama shi ba ta daɗi za a kawo shi ba.
To babu komai, insha Allah ke ma za ki ji ƙarin bayani.
To na gode, Allah ya taimaka, ku tashi lafiya.
Amin ya Allah. Malam Umar, ina ga wannan kiran ma da shi za mu rufe, sai ka ba su ansa kuma a ba da lambar waya.
Na idan misalin shi yanzu ana ta tsorata shi, in ya fito za a kama shi.
Kuma za a shiga ta shiga fa.
Idan Allah ya sa yana da waya, ya yi googling IOM office Algeria. Insha Allah rabi wannan Google zai nuna masa ina yake, ko a'a, kai tsaye ya nemi embassy na Najeriya ya je.
Ai abin da yake tsoro, tun da kaga kila ba shi da takardu. In ya fito za a kama shi.
Ai ya sayi wannan da kuɗin sa dama, tunda ba ƙasar su bace.
Wato dai dole dai to yanzu dai.
Amma in sun kama shi din, a ƙarshe dai dole za a dawo da shi.
To amma misali
Tunda Algeria ne, ba mu da matsala da su. Idan ko ya yi ƙoƙari ya je embassy na Najeriya, ko kuma ya nemi IOM office, in ba zai iya ba ya nemi waya ya yi googling, ya nemi mai mota ya biya shi ya kai shi. In ya kai shi ya zama safe, za su kula da shi har lokacin da za a dawo da shi.
Wato dai babban kasadar dai shine dole dai sai ya fitan. Malam Umar, ka ba da lamba ga waɗanda suke so za su tuntuɓe ka domin ƙarin shawarwari, dan na lura idan muka bari sai mu awa 2 a nan.
To alhamdulillah, a number wayan mu ta nan Kano, Kano office, ita ce 070 80 60 1800.
Wato 070 8060 1800.
Sifili.
Wanda ita ce lambar hukumar NAPTIP, wato hukumar yaƙi da safarar mutane nan Kano.
nan Kano, kuma Kiran free ne. Toll free ne.
An kira Ba za a cira ma mutum kuɗi To da Allah duk waɗanda suke da tambaya.
Ba za a toll free ne. Akwai akwai Email address mu.
Na'am.
Info
Info
Kano @naptip.gov.ng.
Kano @naptip.gov.ng.
Haka.
Na'am. .gov.ng. So da Allah duk wanda yake so zai yi magana da hukumar NAPTIP sai ya kira 07080601800, 07080601800.
Kamar yadda na faɗa kuma, office address mu da in daga nan Marhaba ne, in daga Marhaba kake, Marhaba Sinima ta nan Kano, za ka tafi kasuwar Tarauni, jikin katangar makabarta, wannan titin da zai kai kasuwar Tarauni, office ɗinmu yana nan number 98 Foundation Road, Marhaba Cinema, Marhaba Farm Center. Idan kuma daga kasuwar Tarauni kake, za ka zo Marhaba Cinema, titin da zai kawo ka ta jikin makabarta, shine office ɗinmu yana nan number 98. Za a ga akwai logo ɗinmu a bakin ƙofa, an sa National Agency for the Prohibition of Trafficking in Person, NAPTIP.
Malam Umar, gashi darakta yana nuna min cewa lokaci yayi, kuma na ga ya kyauta ma ga lambar kunan ya saka a jikin talabijin ɗinmu ga waɗanda suke kallon mu ko ta Facebook ne ko kuma yanzu suke kallon mu kai tsaye a talabijin, za su iya ɗaukar lambar. Wannan abin da muka yi yau mun yi sadakatar jariya kenan kuma.
Masha Allah, To alhamdulillah.
Kaga mutane da dama suna da ƙorafe-ƙorafe, da fatan shirin ya ilmantar, ya nishaɗantar, ya ƙayatar, kuma ya tsoratar.
Masha Allah.
Muna fata ya tsoratar waɗanda yake nan kake shushayinan ka tsaya kai shushayinan ka, Allah ya masa albarka.
Haka.
Wanda ke aiki sun da ni ma ka ce in haƙura da tafiya a Oman ɗin nan.
Domin gaskiya gwamnati tana ƙoƙari.
To Allah Ubangiji ya taimaka mana. An tashi zaɓe a zaɓi shugabanni na gari.
Insha Allah.
Malam Umar, babu lokaci balantana baka dama kai ɗauraya. A madadin Mubarak Bello Bichi da ya sarrafa mana na'ura, da kuma Malam Abubakar Abdulkadir Kurawa da ya sarrafa na'ura a rediyo, sai injiniya Yahaya da kuma direba wanda ya hidima da mu, Malam Shu'aibu ne, Muhammad Awal Suleiman da na jagoranci shirin na gabatar, a madadin babban bakon namu Malam Umar Muhammad, jami'in wayar da kai na hukumar yaƙi da fataucin ɗan adam, a madadin shugabancin gidan da mamallakin baki ɗaya nake sallama da ku, mu kwana lafiya.